Kamar yadda suka saba a kowace shekara, a bana ma Jami'atu Arrahama ta garin Maradi ta yi jarabawa ga ɗalibai domin fidda zikakurai daga cikinsu don ba su damar shiga azuzuwan karatun shekarar bana. A fannoni daban-daban ne ɗaliban suke zana wannan jarabawa. Ɗaya daga cikin shugabannin makarantar, Malam Shahir Adam Arzika, ya yi ƙarin bayani.
Wannan jarabawa sai dai mu fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ɗaliban mu albarka, kuma ya sa mu malaman su da suke ta fafutuka albarka su ma. Ba kowace jami'a take da wannan siyasar ba ta cewa ta yi gwaje ɗalibai kuma ta ɗauke su ta ba su karatu kyauta, wasu kuma a ba su kuɗin rabin, su biya rabin kuɗin karatu, wasu kuma a rage musu kuɗin karatu 25 saman 100.
Shin komi waɗanda suka zana wannan jarabawa suke cewa, sabbin ɗalibai da ma waɗanda suka jima a wannan jami'a?
Na zo nan gane saboda in samu horaswa ta agajin gaggawa na abin gakin kimiyya. Ina fatan in kasance cikin ɗalibai na waga shekara.
An riƙe mu shekara kusan 3 muna karatu. A wannan shekara ukun, alhamdulillahi, muna ganin waɗanda suke da shekaru 5 ko 6 a ma wasu jami'o'in ba mu jin tsoron tsaya gaban su kan koma mene.
Makarantar Mufida ita ce ta haihi Jami'atul Rahama. Mun san yadda nagartar gidan yake, wannan abun shi yasa muka zaɓi Jami'atul Rahama.
اسمي محسنة سعد، جئت من منطقة مرادي. جئنا هنا لطلبا لمشاركة في جامعة الرحمة الخاصة بمرادي. سمعت من أصدقائي الذين من قبل كانوا درسوا فيها.
Ɗalibai da ba su yi wannan jarabawa ba kuwa, ko me ke matsayinsu idan suna son shigowa Jami'atul Rahama? Dr. Habibu Abdallah, mataimakin shugaban Jami'ar Arrahama, ya amsa wannan tambayar.
Ko da ɗalibi bai sharaka ba, kenan bai zo ya halarci wannan jarabawa ba, yana da damar ya zo ya sajjala, kenan inscription, ya ci gaba da karatu kawai da kowace jami'a suke yi. Na farko, karatun mu duka da sai ake kawai da kowace jami'o'i masu nagarta suke yi. Sannan kuma muna ƙoƙarin kula da dukkanin abin da tsarin na ministry na ɓangaren karatu mai kula da ilimi mai zurfi ta wajabta mana mu kula da shi. Buƙatu wanda jami'a take ganin cewa akwai wasu kusa-kusan da ita take ganin wannan shine gurinta ɗalibai su ƙara kawwano a kan shi, to wannan kuma muna ƙara sa. Shi yasa za ganin kusan zamu cewa cikin kwana 5 ɗin nan aƙalla ɗalibi bai karatu ba a wajen mu zai karatu kwana 4, wannan kuma daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 12.
Wannan jami'a ta Arrahama daga kafuwarta zuwa yanzu a kowace shekara tana ci gaba da samun ambaliyar ɗalibai na cikin jihar Maradi a ƙasar Nijar da ma sauran jihohin ƙasar Najeriya. Mansur Sani, Almansur TV.